Allah ya mana baiwa a wannan ƙasa da maceci, wanda kuma ya tashi tsawon shekaru 40 da wani abu yana ƙoƙarin ya ceci wannan al'umma ɗin. Tun bayan jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ba a samu wanda ya tashi ya yi tsayin daka, ya jajirce, ya sadaukar da rayuwan shi, ya sadaukar da dukiyansa, ya sadaukar da 'ya'yansa, ya sadaukar da almajiransa wajen ganin ya ceto wannan al'umma ɗin daga wannan halaka da ake fuskanta ko ake ciki zuwa ga ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗaukaka, kamar Maulana Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Wanda mun san Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bushara a kan shi. In ka koma littafai, Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bushara da zuwan Ibrahimul Maghribi, wanda kuma ya yi bayani cewa zai zo a lokacin da al'amura suka rikirkice, za a rasa mafita, za a rasa matserata. To kuma ya ce babu mafita a ko'ina sai ga hannun wannan Ibrahim Maghribi. To Allah ta'ala ya mana baiwa da su malam, wanda kuma tsawon shekarun nan hatta maƙiya yanzu sun yarda cewa lalle malam magajin annabawa ne, wanda ya tsayin daka yana ƙoƙarin kuɓutar da al'umma, tseratar da al'umma, wanda bai bi azzalimai ba, bai zama ɗan rakiyan azzalimai ba ko mataimaka azzalimai. A ya tsaya ne yana faɗa da zalunci da azzalimai, yana ƙoƙarin ya 'yantar da talakawa. To kuma abin da annabawa ga baki ɗaya suka zo suka yi kenan a zamaninsu, a lokuta daban-daban, sun zo su 'yantar da ɗan adam, su fitar da ɗan adam daga ƙangin zaluncin azzalimai, su 'yantar da ɗan adam daga bautan wani abu ba Allah ba zuwa ga bautan Allah ta'ala. Wanda kuma shine abin da magajansu suke kenan, wanda kuma shine abin da Maulana Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake ƙoƙari a wannan ƙasa a tsawon wannan shekaru, wanda kuma azzaliman nan mun ga irin abin da suka yi a wa'annan shekaru ɗin. Kowace gwamnati, ba wata gwamnati da ba ta yi himma ta ga bayan malam ba, har wannan tafiyar auna Buhari sun yi azamansu ga bayan malam, amma Allah ta'ala bai nuna musu ba. Sai zamo duk da matakan da suka ɗauka, Allah ya wanzar da rayuwar malam, tare da cewa yanzu sun hana su fita su nemi magani shi da mai ɗakinsa. Burin wannan azzalimi shine ya zamo cewa malam ya zauna da wannan ciwo wanda zai zamo ciwon ya zamo wato ya kawo ƙarshen rayuwarsu malam. To ta Allah ba tasu. Kamar yadda Allah ta'ala ya kuɓutar da shi daga abin da suka yi na kisan farko, to wannan ma Ubangijin da ya kuɓutar da shi, shi zai yake tare shi kuma zai kuɓutar da shi daga wannan. Kuma wannan da'awa ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda su malam suka yi bayani cewa da.